Duk da cikakken ƙarfin ikon sojin Amurka, har yanzu tana tsoron kai hari ga Iran saboda ƙarfin makamai masu linzami na Tehran da kuma barazanar ɓarkewar yaƙi a gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Larabawa su ma suna gargaɗin Trump tare da cewa ba za su bayar da sararin samaniyar ƙasashensu ba wajen kai wa Iran hari. Yanzu haka Trump ya fi nuna alamun shiga tattaunawar diflomasiyya fiye da shiga yaƙi da Iran, yayin da Iran ke ci gaba da tura makamai da jiragen yaƙi marasa matuƙa a matsayin gargaɗi ga barazanar Trump. A China kuma za ku ji cewa shugaban ƙasar Xi Jinping yana son yuan ya maye gurbin dalar Amurka a matsayin kuɗin ajiya na duniya. Wannan na zuwa ne yayin da darajar dalar Amurka ke faɗuwa a duniya. Xi ya bayyana hanyoyi da matakai guda huɗu da ƙasar ke ɗauka kan dalar Amurka, wanda ya haɗa da gina babban banki mai ƙarfi, tsayayyen tsarin kuɗi, kasuwannin hannun jari masu jan hankali da kuma haɗin gwiwar masu zuba hannun jari. Duk da haka, kuɗin ajiya na yuan har yanzu bai wuce kashi 2% na kuɗaɗen ajiya na duniya ba. A yaƙin Ukraine kuma za ku ji cewa bayan ƙarewar yarjejeniyar tsagaita wuta, Rasha ta kai hare-hare masu muni a Dnipropetrovsk da kuma Zaporizhzhia, inda aka kashe ma'aikatar haƙar ma'adanai tare da lalata asibiti a Ukraine. Ukraine ɗin ta mayar da martani da jiragen yaƙi marasa matuƙa sama da 125 a Belgorod. Makamin hypersonic Kh-32 na Rasha na barazana ga Ukraine duk da tsauraran matakan tsarin kariyar sararin samaniya na Patriot a ƙasar. To bari mu fara shirin namu da tambaya. Shin ko me yasa Amurka ke tsoron shiga yaƙi da Iran duk da tana da cikakken ƙarfin soja a duniya? Abin da yasa na yi wannan tambayar shine yanzu haka shugaban ƙasar Amurka yana da hurumin bayar da umarnin kan kai hari ga Iran, amma ya ƙi. Kuma hakan na zuwa ne duk da Tehran na kewaye da makaman Washington daga ko'ina. Duk da cewa shugaban Amurka ya kewaye Iran da jiragen ruwan yaƙi, tsarin kariyar sararin samaniya da kuma sojoji, inda wannan matsayi na soji ke nuni da shirin yaƙi. Amma a bayan fage abubuwa masu yawa na faruwa. Ƙawayen Amurka na Larabawa na tura ƙwarya-ƙwaryar bayanai suna gargaɗin cewa kai hari kan Iran zai iya jawo martanin makamai masu linzami da ka iya girgiza ɗaukacin yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Wannan batu ba na diflomasiya ba ne kawai, batu ne na tsoron yaƙi, tsoron makamai masu linzami na Iran da za su iya kai hari kan sansanonin Amurka a yammacin Asiya, tsoron ƙasashen Larabawa su shiga rikici ba tare da son ransu ba, tsoron yaƙin yanki da zai iya ɓarkewa ta ko'ina. Tambayar da aka fi yawaita yi a yanzu ita ce, shin ko Donald Trump ya ja da baya ne ganin yadda al'amura ke tafiya? Kuma me yasa sai yanzu zai ja da baya? Shin ko barazanar da Iran ce ke yi ta tsorata shi? Ko kuma dai rashin haɗin kan da ƙasashen Larabawa ba su ba shi ba? A cewar wani rahoto na jaridar Washington Post, ƙasashen tekun Fasha sun gargaɗi jami'an Amurka cewa shirin makamai masu linzami na Iran na da cikakken ikon jawo mummunar illa ga muradan Amurka a faɗin yammacin Asiya. Waɗannan gargaɗe-gargaɗe kuma, a cewar rahoton, na taka muhimmiyar rawa wajen tsara tunani da dabarun sojin Washington. Wannan kuwa abu ne mai matuƙar muhimmanci ga Amurka. Idan za a tuna, tun da farko gwamnatin Trump ta yi tunanin ɗaukar matakin soji kan Iran a lokacin gagaruman zanga-zangar da ta ɓarke a faɗin ƙasar Iran kan tsarin mulkin musulunci da jagoran addini na Iran. Sai dai daga baya fadar White House ta sauya salo, inda ta fi tura Iran zuwa ga teburin tattaunawa kan batun shirin makamin nukiliyarta a maimakon shiga yaƙi da ita kai tsaye. Har yanzu Washington na matsa lamba kan Iran da ta dakatar da shirinta na nukiliya tare da rage haɓaka makamai masu linzami, sannan ta kawo ƙarshen tallafawa ƙungiyoyi masu riƙe da makamai irin su Hezbollah da Hamas da ke yaƙi a yankin. Tehran kuma ta nuna alamun amincewa da shiga tattaunawa kan shirinta na makamin nukiliyar. A cewar kamfanin dillancin labarai na Iran, shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya bayar da umarnin fara tattaunawar nukiliya da Amurka. Wannan mataki ya zo ne bayan Trump ya ce yana fatan diflomasiya za ta hana shi kaiwa ga ɗaukar matakin soji kan Iran. Ma'aikatar harkokin wajen Iran ta ce an ci gaba da duba batun tattaunawar. Ku saurari abin da suke cewa.
نکات مختلفی خب.
Ana musayar ra'ayoyi daban-daban. A wannan mataki, muna duba tare da yanke shawara kan cikakkun bayanai da duk wani tsarin diflomasiyya da muke fata Zai zo ƙarshe a cikin kwanaki masu zuwa. Iran ta ce tana sa ran tsarin tattaunawa da Amurka zai kammala nan da 'yan kwanaki masu zuwa, amma wannan diflomasiyya na tafiya ne a ƙarƙashin inuwar makamai masu linzami. Bayan harin da Amurka ta kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran a watan Yunin bara, Tehran ta mayar da martani da harin makamai masu linzami na gargaɗi kan sansanonin jiragen sama na Al Udeid da ke Qatar. Harin bai yi sanadiyyar rasa rayuka ba, amma Iran ta gargaɗi ƙawayen Amurka a yankin cewa duk wani hari na gaba ba zai kasance na gargaɗi irin na baya ba. A ranar Lahadi, jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya yi gargaɗin cewa duk wani harin Amurka kan Iran zai jawo yaƙi a yankin gaba ɗaya. Ga abin da Donald Trump ya ce dangane da wannan batu bayan wani ɗan jarida ya tambaye shi game da barazanar Khamenei. Me yasa ba zai faɗi haka ba? Tabbas zai faɗi haka, amma muna da manyan jiragen yaƙi mafi girma kuma mafi ƙarfi a duniya a yankin. Kwanaki kaɗan masu zuwa suna da matuƙar muhimmanci kuma muna fatan za su cimma yarjejeniya. Idan ba mu cimma yarjejeniya ba, to za mu gani ko ya faɗi gaskiya ko a'a. Abin lura a nan shi ne, Iran na da manyan makamai masu linzami masu cin dogon zango da gajeren zango. Waɗannan makamai na iya kai hari na tsawon kilomita 700, lamarin da ke sanya sansanonin Amurka a Iraƙi, Kuwait, Bahrain, Qatar, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa cikin haɗari. Makamin Shahab 3 kuma ya ƙara wannan nisa zuwa kusan kilomita 2,000. A cewar rahoton Wall Street Journal, Iran na da na'urorin harba makamai masu zilliya, manyan ma'ajiyoyin makamai da kuma ƙarfin ƙera sabbin makamai, tare da sansanonin soji fiye da 12 da kuma dubban sojoji. Masana sun ce Iran na da makamai masu linzami fiye da adadin makaman kariyar sararin samaniya da ƙasashen ƙungiyar haɗin kan tekun Fasha ke da su. Wannan kuwa barazana ce mai tsanani har ta sa manyan ƙawayen Amurka na Larabawa ke ja da baya. Saudi Arabia da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun shaidawa Washington cewa ba za a yi amfani da ƙasarsu ko kuma sararin samaniyarsu wajen kai hari kan Iran ba. A baya-bayan nan ma, babban jami'in diflomasiyyar Jordan ya tabbatarwa da takwaransa na Iran cewa ƙasarsa ba za ta bari a yi amfani da ƙasarta ko sararin samaniyarta wajen kai hari kan Iran ba. A halin yanzu, ma'aikatar tsaron Amurka na ƙarfafa matakan kariya, inda ake gaggauta tura ƙarin tsarin kariya na THAAD da Patriot domin kare sojojin Amurka tsakanin 30,000 zuwa 40,000 da ke yammacin Asiya, tare da jiragen ruwan yaƙi da tuni suke a jibge a yankin. Rahotanni na cewa duk da asarar da Iran ta yi a yaƙin kwanaki 12 tsakaninta da Isra'ila da Amurka, har yanzu ƙarfin tarin makamai masu linzaminta masu cin dogon zango da gajeren zango har yanzu suna nan daram. Wannan ne ya dawo da mu ga tambayar, shin me ya hana Trump ɗaukar matakin soji kan Iran? Shin tsoron barazanar da Iran ta yi ne ko kuwa tsoron tarin yawan makamai masu linzaminta da kuma nisan da suke kaiwa, ko kuwa boran da ƙawayen Trump na Larabawa suka yi? Mu haɗu a sashen tattaunawa. A wani labarin kuma za ku ji cewa wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin Amurka da China a duniyar hada-hadar kuɗaɗe. Rikicin na da alaƙa da iko kan kuɗaɗen duniya, kuma shugaban China Xi Jinping shi ne sahun gaba a wannan fafatawa. Ya sa ido ne kan mafi ƙarfi a cikin kuɗaɗen duniya, wato dalar Amurka. Mun san irin rawar da dalar Amurka ke takawa a tattalin arzikin duniya, ita ce kuɗin ajiya na duniya. Xi Jinping na son kawar da wannan matsayi na dalar Amurka, yana son maye gurbin dalar Amurka da yuan na China, wato takardar kuɗin da ake amfani da ita a ƙasar China. Kuma hasali ma shi ne da kansa ya gabatar da wannan hujja. Jam'iyyar Kwaminisanci ta China tana da wata mujallar aƙida mai suna Chuashi. A wannan makon mujallar ta wallafa wani jawabi da shugaba Xi Jinping ya yi wa manyan jami'an ƙasar. Jawabin tsoho ne, an gabatar da shi ne a shekarar 2014, amma sai yanzu aka fito da shi fili. Abin tambayar a nan shi ne, shin me ya tattauna a wannan jawabi nasa? Shugaban ya yi magana ne kan kuɗin China wato yuan da kuma yadda yake so ya zama kuɗi na ajiya na duniya. Domin cimma hakan, Xi Jinping ya bayyana wata hanya ta musamman. Bari na kawo muku maganarsa kai tsaye. China na buƙatar gina kuɗi mai daraja, kuɗin da za a riƙa amfani da shi sosai a kasuwancin ƙasa da ƙasa.
Da kasuwannin canjin kuɗi, tare da kai shi matsayin kuɗin ajiya na duniya. To ta yaya ne China za ta cimma hakan? Xi Jinping ya ce dole China ta kafa tubalin kuɗi mai faɗi, wato ginshiƙin hukumomi da za su iya ɗaukar nauyin kuɗin yuan na China da cibiyoyin kuɗin da za su iya janyo hankalin masu saka hannun jari daga duniya tare da yin tasiri kan farashin kasuwanni a duniya. Bari mu yi muku bayani dalla-dalla a sauƙaƙe. A yau yawancin kasuwannin duniya an yi su ne ta hanyar amfani da dalar Amurka. Bankunan ƙasashe suna adana kuɗinsu ta dalar Amurka. Wannan ne baiwa dala iko a harkokin kuɗaɗen duniya. China na son canza wannan tsari. Domin cimma wannan buri, Xi Jinping ya lissafo abubuwa huɗu da ake buƙata. Na farko shine babban banki mai ƙarfi, na biyu tsayayyen tsarin kuɗi, wato bankunan da za su iya yin gogayya da manyan cibiyoyin kuɗin Wall Street na Amurka. Na uku kuma kasuwannin hannayen jari da za su jawo hankalin masu zuba hannun jari daga sassa daban-daban na duniya. Waɗannan su ne abubuwan da shugaban China ya bayyana wa tawagarsa. Yanzu ne ake fito da wannan shiri a bainar jama'a. Amma me yasa sai yanzu? Wataƙila saboda dalar Amurka na fuskantar matsin lamba a halin yanzu. A cikin wata guda da ya gabata, darajar dala ta ragu sosai. A cikin shekara guda, ta rasa fiye da kashi 10% na darajarta. A makon da ya gabata, ta faɗi zuwa mafi ƙanƙantar matsayi cikin shekaru 4 idan aka kwatanta da manyan kuɗaɗen duniya. Wannan ya sa China ke ganin wannan shi ne lokaci mafi kyau na gabatar da wannan nau'in kuɗi a madadin dala. Tana so ta nuna wa duniya cewa yuan ya fi inganci da samar da kwanciyar hankali ga masu yin ajiyar kuɗi, kuma ya fi dacewa da a dogara da shi a yanzu. Sai dai duk da haka, wannan buri na China na da nisa sosai. Har yanzu dalar Amurka ce ke mamaye kasuwancin duniya. Bankunan ƙasashe a duniya na riƙe da fiye da dala tiriliyan 6 a matsayin kuɗin ajiya, wanda yawansa ya kai kashi 58% na dukkan kuɗaɗen ajiya na duniya. Euro ke bi mishi da kashi 20%. Bayan haka akwai Yen na Japan da kuma Fam ta Birtaniya, waɗanda idan aka haɗe su suke da kashi 11%. Abin tambayar a nan shi ne, shin ina aka baro yuan na China? A halin yanzu rabon yuan bai wuce kashi 2% ba. Don haka a yanzu yuan ba babban ƙalubale ba ne ga dalar Amurka. Sai dai duk da haka dalar Amurka ba za ta yi sakaci da barazanar yuan ba. Duk da yake har yanzu ita ce ke da rinjaye, tsawon lokaci darajarta na ta raguwa. A shekarar 1999, dalar Amurka na da kashi 71% na kuɗaɗen ajiya na duniya. Zuwa shekarar 2021, wannan ya ragu zuwa kashi 59%, wato ta yi asarar kashi 12% cikin shekaru 22. Wannan na nuna cewa bankunan ƙasashen na rarraba yadda suke ajiye kuɗinsu, amma ba wai suna komawa kacokan kan wani kuɗi daban ba ne. A maimakon hakan suna sayen zinare da azurfa. A shekarar 2024, bankunan ƙasashen duniya sun ƙara sama da tan 1,000 na zinaren da suke saya suna ajiyewa. Wannan shi ne karo na uku a jere da bankunan ƙasashen ke sayen zinare sama da tan 1,000 a shekara. Abin tambayar a nan shi ne, me yasa suke sayen zinare? Saboda zinare ba kuɗin kowace ƙasa ba ne, kuma duniya ta aminta da shi. Babu wata ƙasa a duniya da take da iko da shi. Ba shi da alaƙa da takunkumi. Wannan ne ya sa darajarsa ke ƙaruwa a idon duniya. A wani labarin kuma za ku ji cewa an kawo ƙarshen yarjejeniyar tsagaita wuta na wucin gadi tsakanin Rasha da Ukraine. Yaƙin ya sake dawowa da ƙarfi kuma da muni. Makamai masu linzamin Rasha sun kai farmaki cikin ƙwaryar Ukraine, inda suka kashe ma'aikatan haƙar ma'adanai 15 bayan harin da aka kai wa motar bas ta fararen hula. A gefe guda kuma, Ukraine ta ƙaddamar da manyan hare-haren jiragen yaƙi marasa matuƙa kan wurare daban-daban a Rasha. Duk da cewa an ci gaba da yin tattaunawar zaman lafiya a sirrance, fagen daga na bayar da wani labari na daban. Ku duba abin da ke faruwa. A cikin wani mummunan hari na farko sa'o'i kaɗan bayan yarjejeniyar tsagaita wuta ta ƙare, wani gagarumin harin Rasha ya lalata wata motar bas a yankin Dnipropetrovsk. Ukraine ta ce harin da Rasha ta kai ya kashe ma'aikatan haƙar ma'adanai yayin da suka dawo daga aiki. Sojojin Rasha sun kuma kai hari a birnin Zaporizhzhia da ke kudancin Ukraine.
Kyiv ta ce wani asibiti na mata masu juna biyu ya samu mummunar illa sakamakon harin da aka kai. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya bayyana harin a matsayin ta'addancin Rasha, yayin da har-haren da aka ambata na sama dukkansu na jiragen yaƙi marasa matuƙa ne. Ukraine ta ce ta yi amfani da makami mai linzami ƙirar Kh-32 akai-akai a hare-hare ta sama. Makaman Kh-32 na tafiya da saurin wuce sauti na Mach 5, suna saukowa daga sararin samaniya cikin yanayi mai ban tsoro kafin su kai farmaki. Wannan ne ya sa suka zama babbar barazana ga Ukraine, duk da cewa tsarin kariyar Patriot na Amurka ya yi nasarar kakkaɓo wasu daga cikinsu. Sauri da ƙarfin fashewar makamin Kh-32 na sa kowane hari ya zama tamkar wasa da mutuwa. Makamin Kh-32 ana harba shi ne daga jiragen sama, kuma an ƙera shi ne domin kai hare-hare masu cin dogon zango da saurin wuce sauti na hypersonic, inda ake cewa zai iya kai hari har na tsawon kilomita 1,000. Kowane makami ɗaya na ɗauke da babban harsashin da zai iya rushe wuraren da aka ƙarfafa tare da haddasa babbar ɓarna idan ya kauce wa tsarin kariya. Yayin da Rasha ke kai hare-hare ta sama, Ukraine na mayar da martani. Moscow ta ce sama da jiragen yaƙi marasa matuƙa 125 na Ukraine sun kai hari a yankin Belgorod na Rasha. A tsakiyar wannan yaƙi kuwa akwai wani ɗan ƙaramin haske na fata. Ukraine, Rasha da kuma Amurka za su gudanar da zagaye na biyu na tattaunawar ɓangarori uku a wannan mako domin tattauna wani shiri da Amurka ta tsara na kawo ƙarshen yaƙin Ukraine gaba ɗaya. Washington na matsa lamba domin a kawo ƙarshen yaƙin tsakanin ƙasashen biyu, yaƙin da ya kashe dubban mutane ya tilasta wa miliyoyin jama'a gudun hijira tare da lalata manyan sassan gabashi da kudancin Ukraine. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.